Ina so in tabbatar maka, nan da shekara 4 sai an zo an nemi aiki a jihar Kano an rasa ma me za a yi wa aiki. Sai an nemi wanda bai da aiki a jihar Kano an rasa wanda za a ba aiki. Sai an nemi ɗan da baya zuwa makaranta an rasa wanda za a kai makaranta. Sai an nemi makarantar da babu equipment an rasa ta. Titi, sai an rasa titin da ba. Na Architect Yusuf Danjuma Zarewa, Director General, Kano State Urban Beautification and Landscaping Agency. Komai yana da kyau mu fara da hamdala, mu ƙara gode Allah Subhanahu wata'ala. Amma kamar yadda ka tambaya, nasarorin wannan gwamnatin, idan za mu zauna a nan gurin mai ta zayyanowa, ba za mu shuɗe muna faɗe ba, wataƙila har zuwa gobe ba za mu iya zayyana nasarorin da aka samu ba. Amma wataƙila za mu faɗi wasu daga cikin nasarorin da aka samu domin mu yi amfani da wannan mu ƙara gode wa Allah Subhanahu wata'ala. Wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba abin da za mu ce mata sai dai mu ce san barka. An yi ayyuka da yawa wanda suka shafi biyan kuɗin 'yan fansho. Akwai 'yan fansho da yawa wanda a wannan gwamnatin sun cire rai, ba wanda yake sa ran cewa ma za a ba shi kuɗaɗensa, amma cikin ikon Ubangiji sai ga shi yau an kira su, kowa an yi masa arrears, an ba shi kuɗinsa. Akwai abubuwan da suka shafi yankewa mutane albashi da gwamnatin da ta gushe take yi. Yau an zo kowa yana ansa albashin shi cif cif, babu wanda ake yankewa ko sisi. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ga mutanen jihar Kano, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ga mutanen Najeriya baki ɗaya. Ya zama wajibi da wannan mu ƙara gode mai girma gwamna a bisa ayyukan da yake yi, yake bujuro su babu dare babu rana. Zan iya tabbatar ma da cewa wa'innan 'yan watannin da gwamna ya yi a ofis, idan ka tattara shekarun da wayancan mutanen suka yi duka, ba su yi ayyukan da ya gabatar a cikin wannan watannin ba. Abba Kabir Yusuf gwamna ne wanda yake balaraban gwamna, gwamnan da ba a taɓa yi ba. Ina so in tabbatar maka, nan da shekara 4 sai an zo an nemi aiki a jihar Kano an rasa ma me za a yi wa aiki. Sai an nemi wanda bai da aiki a jihar Kano an rasa wanda za a ba aiki. Sai an nemi ɗan da baya zuwa makaranta an rasa wanda za a kai makaranta. Sai an nemi makarantar da babu equipment an rasa ta. Titi, sai an rasa titin da babu rami. Ina so in tabbatar maka wannan nasarorin suna nan za su tabbata. Kuma mu a matsayin mu na ma'aikata wacce take kula da ƙawace-ƙawace na birni, muna nan za mu taimaka wa mai girma gwamna wurin bujiro da ayyukan da za su ƙawata wannan jiha tamu mai albarka. Akwai ayyuka da yawa wanda suka shafi shuke-shuke a landscape. Muna da landscape kusan kala biyu: akwai hard landscape, akwai soft landscape. Duka wannan concept ɗin guda biyu za mu sa su, za mu yi amfani da su wurin bujiro da abubuwa da za su ƙawata wannan jiha ta mai albarka. Kai, hatta abin da ya shafi wayannan alluna da ake sawa na talla, akwai yanayi da za mu shigo da shi wanda za mu nuna wa mutane yadda ya kamata su sa allo. Kai, da hatta su akwai abin da ake cewa standard na material. Akwai standard da za mu bujiro shi wanda duk wanda zai sa allo irin wannan allon zai sa, domin a sami yanayi wanda da ka zo zaka cewa akwai tsari, sannan birni ya yi kyau da wasu abubuwa makamantan wannan. Suna nan da yawa wanda kamar yadda na gaya ma lokaci ba zai ba da dama ba, da sai in buɗe maka blueprint ɗin da muke da shi tun daga farko har ƙarshe. Amma wataƙila idan an samu wata gaba nan gaba, to sai mu zauna a zayyana wa mutane blueprint ɗin da office ɗin mu yake da shi domin ci da Kano gaba. Da nake so in miƙa al'ummar jihar Kano, na farko ya zama wajibi ne musu godiya, domin mutanen jihar Kano za mu iya cewa sun biya. Mutane ne wanda yake mutane ne masu aƙida, mutane ne wanda yake masu daraja. Suka zauna, suka natsu, suka gane menene zai ci da Kano gaba, suka gane cewa wanda zai kawo wa Kano ci gaban da ake buƙata shine Abba Kabir Yusuf. Kuma suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu, suka kaɗa masa ƙuri'arsa, suka raka, suka tsare har Allah ya tabbatar da nasara. Duk da nasarar ta zo da wani yanayi, muka haɗu wayannan mutanen marasa kishin jihar Kano, marasa imani, suke so wannan ni'imar da Allah Subhanahu wataala ya mana a wannan jiha, suke so su ga cewa sun turgude ta, mutane su rasa. Amma mutane ba su karaya ba, suka tsaya tsayin daka, suka yi addu'a babu dare babu rana. An yi wa mai girma, ina so in tabbatar maka, kaga wannan addu'ar da mutane suka yi wa mai girma gwamna, addu'a ce wacce za ta bi shi har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Zai ribauta, zai kuma yi gwamnati cikin tsari, cikin aiki, cikin komai. Saboda haka al'ummar jihar Kano, muna gode muku, muna ƙara gode muku. Allah ya bar soyayya. Mu kuma da Allah ya sa mu a matsayin mataimaka na mai girma gwamna, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin mu da mai girma gwamna. Allah ya ba mu ikon bashi shawarwari, Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi da Allah Subhanahu wataala ya dora masa. A ƙarshe ina yi wa kowa da kowa fata alkhairi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya, Allah saka.